Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon bidiyo. Idan kuka biyo ni tun daga farkon bidiyon nan har izuwa ƙarshe, insha Allahu zan nuna muku yadda za ku samu daga $1 har izuwa $80. Amma kafin mu shiga da ku cikin bidiyon nan, ina son idan ba ku mun subscribe ba, ku samu ku yi subscribe, ku yi like, ku yi sharing domin 'yan uwa da abokan arziki da su ma su gani su ƙaru. Idan a TikTok kuke gani na shi ma sai ku samu ku yi like, ku yi follow domin 'yan uwa da abokan arziki su gani su ƙaru. Idan ba ku yi join ɗin WhatsApp group ɗina ba ko Telegram channel ɗina, zan ajiye muku link ɗin shi a description. Idan kuma a TikTok kake gani na, za ka iya shigowa cikin Telegram ɗinka kamar haka, sai ka yi searching wannan sunan, sai ka yi searching ɗin wannan sunan Abdullahi, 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 okay, Abdullahi, Abdullahi Tech TV Online. To gashi nan kun ga ya fito Abdullahi Tech TV Online. To sai ku taɓa alaman, sai ku taɓa kan shi, to sai ku taɓa alaman join. To kuna taɓa wannan, to insha Allahu zai nuna muku kun yi join. To abu na gaba da za ku yi shine inda suke raba wannan token ɗin nasu, wannan USDT ɗin suna raba shi ne kafin su yi launching ɗin wannan point ɗinsu. Kun ga tun da muka ga haka, insha Allahu muna sa ran za point ɗinsu zai alkhairi sosai. To idan ka taɓa link ɗin da yake comment na farko, zai kawo ka fuska na farko kamar haka, ko kuma idan ka taɓa link ɗin da yake description zai kawo ka fuska na farko kamar haka. To sai ka taɓa daidai nan wajen da aka rubuta ma task ɗin nan, to sai ka taɓa kan shi. Zan nuna muku yadda za ku yi withdraw, za ku yi komai da komai. To ko abu na farko da zai nuna muku shine zai nuna muku daidai nan wajen ku yi musu subscribe a, suka ce subscribe, suka ce za ka musu subscribe a wannan ɗinsu, a Telegram channel ɗinsu. To sai ka musu wannan ma, sai ka bi ka musu. Gashi wannan idan kai za su baka USDT 0.01 USDT. Wannan ma za su baka 0.1 USDT. Gashi nan har zuwa ƙarshe. To sai ka samu gabaki ɗaya ka yi follow ɗin nasu. To bayan ka yi follow ɗin nasu, kaman kana son ka cire kuɗin ku, to a gaban ku zan yi withdraw in sha Allah, kuma za ku ga ya sauka successful. To kun ga na yi inviting ɗin mutane 50, yanzu zan yi claiming ɗin wannan USDT ɗin kamar haka. To zan yi claiming ɗin shi. Shi nan an rubuta min claim, to gashi nan ya yi claim. Haka suka ce in na gayyato mutane, in na gayyato mutum 50, bari mu zo ƙasa kamar haka. Haka suka ce na gayyato mutum 10, na samu 0.2 USDT. Suka ce na gayyato mutane 50, na samu wannan 1 USDT. To gashi nan, nan kuma suka ce zan gayyato mutane 100, zan samu 2 USDT. Nan zan gayyato, sorry, yana ɗan dawowa da ni baya ne. To nan zan gayyato mutane 200, za su bani 5 USDT. Kar ku rena wannan USDT da suke bayarwa, saboda wannan ba komai ba ne, saboda kafin a yi launching ɗin token ɗin nasu ne yasa suke ba da wannan USDT ɗin. To kun ga wannan suka ce zan gayyato mutane 500, za su bani 10 USDT. Suka ce zan gayyato mutane 15, za su bani, mutane 1,000 za su bani wannan 15 USDT, 15 USDT. Suka ce zan gayyato mutane 200, za su bani wannan 30 USDT. Suka ce zan gayyato mutane 500, 5,000, za su bani 80 USDT. Wannan idan ba ku san yadda za ku yi ku samo wa'annan mutanen a cikin sauƙi ba, za ku iya min comment da next, saboda akwai wata hanyar da zan nuna muku wanda za ku biya kuɗi ƙanƙani ku zo ku samu wannan mutanen, saboda a wajen ba wani za ka iya ba da aiki kuma kai ma za ka iya ba da aiki kuma kai ma za ka iya yin aiki. To yanzu kaman ka tara kuɗinka kana son ka cire, sai ka taɓa daidai nan wajen da aka rubuta ma group ɗin nan. To bayan ka taɓa nan wajen, za ka ga balance ɗin coins ɗinka. To sai ka taɓa daidai nan wajen alamar USDT ɗin nan kamar haka. Daidai nan wajen. Bari na muku alama. Daidai nan wajen ɗin nan, to sai ka taɓa kan shi. To bayan ka taɓa kan shi, gashi nan suka ce disconnect wallet. Kai abu na farko bari na muku disconnect ɗin. Kun ga to na yi disconnect wallet ɗina, na yanke wallet ɗina. To a daidai nan wajen zai rubuta muku connect wallet.
To sai ku taɓa shi. To bayan kun taɓa shi, to gashi nan ya nuna muku zaɓi. To sai ku taɓa Tonkeeper. Idan ba ku san shi ma yanda za ku buɗe Tonkeeper ba, za ku iya rubuta min Tonkeeper a comment section. Idan na gani, insha Allah zan samu na muku bidiyo yanda za ku wannan ɗin shi. Za ku buɗe Tonkeeper. Duk da Tonkeeper ba wani wahalan buɗewa ne da shi ba. Kun ga suka ce na yi withdraw ɗin, haka suka ce na yi withdraw ɗin 0.3 USDT. Ga abin da suka ɗauka na gas fee, sun ɗau 0.1 USDT. Kuma idan na gama bidiyon nan, zan ɗan shiga cikin Tonkeeper ina na nuna muku wannan receipt da na karɓa wannan kuɗin lokacin nan. Kun ga na karɓa kuɗin wata yana kwana 20 da nawa ne? Wata yana kwana 11 ga watan 11 shekara ta 2021, ƙarfe 6:30 da min ƙarfe 6:26 da saƙon 26 shi ma. To bayan ka taɓa yanzu daidai nan wajen, sai mu taɓa withdraw ɗin nan. To gashi nan suka ce 0.0.1 USDT gas fee. Suka ce 0.1 USDT gas fee, confirm to withdraw. Suka ce zan cire wannan USDT ne, za su tura min 0.9 USDT. Ga abin da za su ɗauka na gas fee. Sai na taɓa musu confirm kamar haka. To bayan na taɓa musu confirm, haka suka ce funding, suka ce zai ɗau tsawon awa 72. To amma bai zama lalle ya ɗau wannan awan ba, kawai dai sun faɗa ne. Zai iya in ma ka ga bai zo ba kenan nufin su suka ce zai kai wannan awan, amma bai cika kaiwa wannan awan ba. To sai mu taɓa confirm. To yanzu bari mu koma cikin Tonkeeper ɗinmu na nuna muku wannan receipt ɗin. Dama kaga suka ce na yi withdraw ɗin 0.3 USDT, to za su ɗau 0.1 gas fee, 0.1 gas fee ko. To bari mu je muyi calculator ɗin shi.
To yawa sun ce mana za su ɗau 0.1 USDT. To sai mu taɓa, tunda abin da muka yi withdraw 3 ne ko, 0.3 USDT ne ko, sai mu taɓa haka, sai mu taɓa point ɗin nan wanda na yi kwanakin baya kenan. To ga 3, sai na taɓa ta, sai na taɓa minus shi ma, sai na taɓa 0.1 USDT. To kaga abin da za su tura min 0.2 USDT, abin da za su tura min. Wannan kuma da na yi withdraw ɗin nan a gaban ku, shi kuma na yi withdraw ɗin 1 USDT ne ko. To zan yi minus ɗin shi, na rubuta 0.1. To kun ga abin da za su tura min 0.19 US, 0.9 USDT. Idan kamar na yi plus ɗin shi da wannan ɗin nan da 0.2 USDT, kun ga na samu 1 USDT. Da ta wannan ma za ka samu kuɗi kafin a yi launching ɗin token ɗin nasu. Bari mu shiga cikin Tonkeeper ɗinmu na nuna muku receipt ɗin da na karɓa wannan ɗin nan 0.2 ɗin nan USD, inda 0.3 na yi withdraw. To zan nuna muku sun ɗau gas fee 0.1. Zan nuna muku wannan receipt ɗin insha Allah. Yawwa, to masha Allah, bayan na shigo cikin wannan ɗina, cikin Tonkeeper na, ga balance ɗin da suka nuna min a daidai nan wajen. A daidai nan wajen kun ga suka ce ina da 0.2 USDT. Idan muka zo daidai nan wajen ɗin nan, idan muka zo wajen nan, sai mu taɓa kan USDT namu daidai nan. Okay, sorry. Sai mu taɓa daidai nan wajen da aka rubuta mana USDT. To kun ga suka ce receive, haka suka ce receive 0.3 USDT. Ga lokacin da na yi na karɓe shi, ƙarfe 8 da minti, ƙarfe 9 da minti, ƙarfe 9:40 daidai na karɓe. To kun ga duka duka ma muka taɓa kan receipt ɗin again. Kun ga to duka duka ma kwana ɗaya ma ya ɗauka suka turo min wannan USDT ɗin. Kun ga bai ɗau kwana 2n da suka faɗa ba. To duka duka a nan muka kawo ƙarshen bidiyon nan. Da Allah kar ku manta, idan wannan bidiyon ya burge ku, ina son ku yi liking ɗin shi, saboda wannan like ɗin da kuke danna mana yana ƙara mana ƙwarin gwiwa ne, kuma ku samu ku yi sharing ɗin shi domin ƴan uwa da abokan arziki su gani su ƙaru. Akwai wani update da nake son na kawo muku na airtime wanda za ku dinga samun airtime kullum na 200 tun daga November 4 suka fara har zuwa December 30 za su gama. To insha Allah zan samu na muku bidiyo akan yadda za ku samu wannan kati ɗin. Kawai abin da nake son ku yi, ku yi follow, ku yi like, ku yi sharing domin ƴan uwa da abokan arziki
Su gani su ƙaru. Prince.